لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu masu albarka, barkanmu da ƙara saduwa da ku a wannan shiri namu na aikin haji a sauƙaƙe. Shiri ne wanda muke tattaunawa da babban malami Malam Abubakar Muhammad Usman, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yauri. Malam yana mana bayani a shirin da ya gabata abin ko malam ya tattauna mana akan abin da ya shafi ihrami tun daga farko har zuwa ƙarshe, da abubuwan da suke haramun da abubuwan da suka halatta. A wannan shiri namu na yau kuma malam zai tattauna mana akan abin da ya shafi ɗawafi insha Allahu. Malam, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Insha Allahu malam, kamar yadda na faɗa, malam zai tattauna mana akan abin da ya shafi ɗawafi insha Allahu tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, da sharuɗansa, da duk abubuwan da ya kamata mai ɗawafi ya yi da abin da bai kamata yi ba insha Allahu. Malam, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa mawalahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan uwana maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fili na tattaunawa game da abin da ya shafi ɗaya daga cikin manyan manyan ginshiƙan shika-shikan musulunci guda biyar, wato shine hajji. Kuma muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace da fassarar magabata, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. Na'am, kake cewa?
Malam, abin da ya shafi ɗawafi.
Tawafi.
Malam, a shirin da ya gabata ka tattauna mana tun abin da ya shafi ihrami daga farkon su har zuwa ƙarshe. Malam, mutum ya yi ihrami ya taho yana ta talbiya ya iso garin Makka. A ce mana idan a Malikiya in mutum ya zo garin Makka ya shigo Makka zai tsaye da talbiya.
Idan an ba shakka.
A zance kuma mafi inganci
shi. Dan ƙarin haske da zan yi a nan gidan Malikiya ma da nake cewa idan mutum ya shigo Maka ya zo masallaci ya yanke talbiya, shine saboda wani aiki da zai shiga. Wani aiki zai shiga, zai yi ƙoƙari ya je gidan Malikiya zai yi nafila raka'a biyu tahiyatul masjid kamar yadda ake in ba lokacin hani ba ne kenan. Ina fatan muna tare sosai. To amma shi ma tun da shekaran jiya in an ji bayani, ai ina ganin mai gida bai yi ta ba lokacin da ya shigo.
Haka ne.
Kawai da zuwa abin da ya umarci sahabbai su je su Kuma saboda ai shi ma tawafi ai sallah ne.
shine a fara tawafi.
To tun da sallah ne ba sai wata sallah ta gabace To amma duk da haka da annabi ya kuma ai sai a yi.
shi ba. Sai wata sallah ta Sai a yi gaskiya.
To amma kuma tun da bai ba kuma sai a yi haƙuri.
Gaskiya.
Sannan wanda ya ba mu cewa aikin hajjin shi ya lalace, ya iyaka ijtihadin shi don ya yi aiki da maganar wani daga cikin malamai da suka yi ijtihadi. Amma kullum an ce ga ijtihadi ga abin da asali, ina ganin sai a yi ƙoƙari a bi asali.
Gaskiya.
Ai in ka ga mutum ya koma wajen kanan uba, to sai dai yan uban ya kore shi ko ya miƙa shi ko kuma ya mutu ko wani Amma asali dai mutum ya bi uban shi shi ko ba haka ba?
ko ba uban.
Amma shi ma kanan uban ai uba ne.
Uba ne.
Sai dai yan uba ba nan, ko ba haka ba? Sannan rashin uwa shi ke sa ai uwar ɗaki.
Haka.
To duk irin waɗannan abubuwan in mutum ya lura da su, bai yiwa kai uwar ɗaki ga uwa.
Gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba?
Sai dai inda ba uwar.
Yawwa, in babu ta kuma sai a yi haƙuri.
Haka ne. Haka ne.
Shin wai shin wani mawaƙin Hausa yake cewa dan lada aka yin sallah.
Gaskiya.
In ba lada a bari me? Ya ce ya fi.
To.
Dan lada aka yin sallah fa.
Haka ne.
In ba lada fa.
Kaga ba sai an yi.
Ya ce a bari ya fi. Saboda amfanin zunubi romo. To mu zunubi bai da wani amfani gare mu, ko romo shi ko rashin romo shi. Mu dai mun yarda da yan lada aka dan lada aka yin sallah. In ba lada a bari ya fi. Don haka su kansu Malikiya da za a tsaya da talbiya bakin lokacin. Ai sai ka kare dawafin ka kuma wannan ba laihi can dan lokaci kuma shi kenan. In ma umra ce da kayi abin da ka kare da kayi umra shi kenan, kuma sai aski. Da kayi aski kuma ai ba wata talbiya sai kuma ranar 8. Sannan kuma za ka sake yin talbiya saboda haramar da za ka yi da aikin haji.
Na'am.
Ina fata muna tare sosai. Kenan mai umra zai kace talbiya shine ga dawafi ko kuma mi sa'i farkon su.
Na'am.
Wannan shine zai katse mai umra. Da ya katse shi kenan sai ya ƙara umra shi.
To.
Amma wanda ke hajji fa shi kuma yaushe zai katse? In dai mutum ya tashi a ce ya shiga Makka yanzu ya je ya yi harama da hajji ba tamattu'i zai yi ba, wato ya ƙara umra kenan. Kenan shi kuma yaushe zai katse In dai ana ɗawafi ba talbiya, da ka shiga Makka shikenan sai ka bar talbiya, sai ka yi abin da ya kama ka, wato na ɗawafi da abubuwan da suka shafi kabbara wajen Alhajar al-Aswad da ishara wajen Arrukunul Yamani, ka gama ka zo ka yi nafilolin ɗawafi, shikenan ka je ka yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, shikenan kuma ɗan lokaci haka duk kana yin talbiya ka kana neman dai Allah ya karɓa ma, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am, na azkar da sauransu. Na'am. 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 To alhamdulillah.
Sai an kai lokacin da za ka je hijamra, lokacin ne talbiya ta ƙare da ɗa.
Alhamdulillah. Na'am. Na'am. To, alhamdulillah malam, mun ji mutum ya shigo maganganu guda biyu.
Eh.
To malam, mutum ya shigo sai ya bi magana ta ƙarshen, malam bai tsaya nafila ba sai ya wuce kai tsaye. To malam, daga ina ya kamata ya fara tawafi?
Bayani ya gabata shekaran jiya cewa idan mutum zai fara ɗawafi zai fara ne ta inda zai cika shi. Ina zai cika shi? Wajen Alhajar al-Aswad. To nan ko zai fara wajen wannan Alhajar al-Aswad wanda har shekaran jiya bayani ya gabata na Sayyidina Umar radiyallahu anhu na cewa ga abin da ya ce game da Alhajar al-Aswad ɗin nan.
Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To nan ake farawa kuma dawafi da dama ake yi, bi ma'ana za ka sanya ɗaki hagunka ka sa wajen damar ka zagayo shi, wato ka biyo haka duk lokacin da ka kawo ga Alhajar al-Aswad ka taɓa ka abin nan ya isa, kama ba lasa ake yi ba.
Na'am. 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 Na'am, sumbata ake.
Eh, akwai wayanda ma suna ɓata abin, sai ka ga mutum sai ya sa ga bakin shi ya kwaso yawu, sai ya goga ya goga ya sake dawowa ya abin nan, wai yana nufin ya ɗebo wani abun nan, eh, ya lasa.
Wani tabarruki da abu yana.
Wayannan wato sai ka yi ta mamaki, wato ban san abin da mutane ke nufi ba wallahi. Allah dai ya datar da mu.
Amin ya rab.
Amma kullum an ka ce ga abin da ya kamata, mutane su yi abin da ya kamata mana. Tunda ko ka yi wannan kuma wasu ma har da wani zai ce yanzu Allah ya mun dawo ga waya ka ɗauke mu.
Gaskiya.
Don haka an je wajen Zamzam maza ɗauke hoton shi, ai gashi ga wanda ya wajen Zamzam, an je wajen wannan ma sai ya nuna ma duniya shi gashi shi bid'a ya zo yayi.
Subhanallah.
Kuma kowace mazhabi kake bi, to shugaban mazhabin bai yarda da bid'a ba.
Shikenan kaga sai a tsaya kawai.
To kaga sai ka tsaya inda ake so.
Sai. Na'am malam, akwai bayan Alhajarul Aswad malam akwai wani abu rukunul yamani.
Eh, akwai wani wuri shi ma da ake ce ma Rukunin Yamani kafin a ida in ka zagayo kafin kawo wajen Alhajar Aswad.
To yauwa, yauwa to malam a
To shi ishara ake yi, ai yana ɗan da nisa.
na'am, to ai malam yanzu za ka ga mutane ana ta ƙoƙari shi ma sai an je an sumbace, akwai wani abu shi ma na sumba?
Kuma ba a kai mutum ba kai yake yi ba, illa dai takin mutane ne kuɗin mutane ke shawa.
Na'am.
Amma ba wani abu da ake ishara ake yi da hannu.
Yauwa to malam ka maɗan dawo baya wajen Alhajarul Aswad.
Na'am.
Malam mutum bai damar da zai je sumbata saboda yanzu misali yanayi na yawa.
Yawa.
To malam mutum in yi isharar nan ita ma hannun sai an sumbace shi ko an kai isharar?
Ko bai sumbata ba babu laifi, isharar ma kawai ta isa.
Yawa, sannan isharar malam haka take ko nuni ake?
A shi kuma ishara ba ita shari'a irin wannan wuri duk tana ƙyale mutane sake saboda yawwa fattaqullaha mastata'tum.
Na'am. Yawa mutum ya yi abin da na'am gaskiya ne.
Wai ƙayyade ga yadda zaka abin nan hannunka ya je haka ko haka ko a
Eh, yawwa. Za a ga wasu malam duk cunkoson nan sai sun tsaya cak sun yi ishara sosai sun nuna sun ga a santa suke.
wato suna nuna wa mutane su suna da ƙarfi, don haka dole a yi musu da'a.
Eh,
To ai ba haƙƙin ka za ka lura ba, haƙƙin mutane, haƙƙin wasu waɗanda ba su kai ka ba.
yawwa. Haƙƙin waɗansu wanda ba su kai ka ba.
Sai ka lura kuma yawan irin ku in sun samu ku ne ke sa cunkoson yin yawa.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa, inda in wani ɗaya ya tsaya biyu suka tsaya sai ga wurin kuma.
In babu masu irin wannan ba a samu wannan matsala. Yanda za mu je gaba ɗaya mun yarda da karantarwar mai gida sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin ba wani abu sai ga mutum ya ƙara ɗafin shi ya hito.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To amma ina wani sai ka ga ya tsaya.
Ƙwarai kuwa.
Ana hito za ga wani ya gaji ya yi zufa zufa ya shirka. Ai wallahi ka san wani, ai ni da na je wurin wallahi tsayawa ta ni kuma menene menene kaza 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 yana son ya birge.
Na'am.
Abubuwan da ake yi na laihi suna da yawa, wasu na bid'a wasu na sabo. Menene na sabo? Wani zaka ga lokacin yake barin sai ya ga wata mace mai jiki mai kyau sai ya je ya manne ta ya ta mulmula jikin shi gare ta.
Hasbunallah.
Wasu ma matan haka suke yi, sai sun kai nan su ga wasu maza suna hangen mutum da ya kawo zuwa tana shiga kawai sai su yi fararat su zo shi shiga su yi ta murza shi.
Hasbunallah. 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 Hasbunallah.
Kaga wannan sai ka ga Allah da ya sa mu yi alhajjul mabrur.
Ba daidai ba ne ba. Amin ya rab.
Don haka mata sai a ji tsoron Allah. Akwai mata kan masu tsoron Allah sosai, in sun je suna ƙoƙari su gabatar da abubuwa da maza ma da dama. Amma wasu ma in kana jin lafuzan da suke yi to ba kyau.
Gaskiya.
Akwai wanda nake jin suna cewa ai sai da newa na rungume kaza na wani. Kaga wannan ba kyau.
Hasbunallah. Ba kyau gaskiya.
Kuma to ya za ka yi?
Ko da ba a cikin harami ba, a wajen harami ma abu yake haram ballantana.
Ai ko na matarka haramun ne ko na mijinki haramun ne.
To, to. Kuma,
Ai mutum da zaran ya riga ya shiga aikin hajji da shi da mace kuma sai dai gaisawa da cin abinci da wani iri, amma duk wani abin da ya shafi wani kuma abu.
kuma malam shi wannan garin kamar ina ɗan jin magana ko aya ce malam cewar nufi ma da gurin na sharri ana rubuta mutum.
Wallahi aya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin ko duk mutumin da ya nufin ilhad yurid Mutum ma ya tashi kurin ya je da ba kyau, ba kyau.
Na'am. Na'am. Malam, nufi ma kawai ba ma ka aikata ba. To ballantana kuma mutum ya aikata.
In dai bi zulmin ne, to ga abin da zai biyo, akwai sakamako, jaza.
Eh. Hasbunallah.
Da haka mutane sai su yi hattara. Masu a ce ba a zuwa Maka da kaza, ba a zuwa Maka da ƙwayoyi, kai wace ba a zuwa, magana banza da wafi, kaza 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 kaza.
Sai ga mutum ya yi wasu hikimu.
Jama'a, kada fa a kama mutum a yanke mai hukunci kai da Allah malam wannan menene, su ma ba ɓanna suka yi ba. Cewa ba a bid'a, a'a, ya ba a bid'a, shi kai ne ko da an ka haife shi ai annabi ba yana, ai shi ma dan, ai shi dan bid'a ma. Ai an ce bid'a abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai, to shi ko da an ka haife shi ai annabi baya na, ai gaba da dan bid'a ne.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ai baya nan, eh. Wasu shubuhoshi dai a rinka shigo da mutum.
A Qur'anin ma da an gare shi shi ma bid'a ne ma, kaga wai Qur'anin ma ake son shi ma a suka da bid'a.
Tun da dai hasbunallah, hasbunallah
Ai wannan nuskar da aka hannun shi ai lokacin annabi ba haka take ba.
ba ita ba kuma da haka yake ba.
Yawa malam, mutane ba su fahimta ba, kaza kaza kaza, ka san mutane kauri.
Subhanallah. Shi haka.
Sai ka ga yana ta yin abubuwa na kiyasi da ka dan zo kai mishi wani abu sai ka ga ran shi ya ɓaci.
Gaskiya, gaskiya ne.
Misali, wani lokaci wani ya taɓa samu na gida lokacin ina matashi, gemu ya dan fara hito min.
Na'am.
Sai ya zo ya same ni, wai yana son ya ci min mutunci cikin mutane.
Hasbunallah.
Eh, a Malam Garba, assalamu alaikum. Nace alaikum. Kaka gida? Nace lafiya lau, irin dai Hausan nan tamu. To ka ko ta gona yau? Nace a yau ban ta gona ba, kaza kaza kaza. Masha Allah. Kai ya a shin Malam Garba, geme na daga gani gare ka haka? Nace eh, geme ne. Nace ah, Allah sarki, Malam Garba kenan. Eh, sai ce to yanzu Malam Garba, yanzu ga dattijan ka da geme, kai ma sai ka aza geme, kana son kenan da sai kun ku zama ɗaya da shi.
Kai ma kuma ga ka da geme. Ku zama ɗaya da shi?
Na ce a ai wannan ayan kan lura ni ma gemu haka na gane shi, shi ya haihe ni kuma ni shi ya aje ni nan gida nan, ina nan ina ci gaba da yi mashi da'a.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Gemun kuma na shi ganin shi Allah ya to da shi, ni ma nawa gani.
Kai ma kuma naka gani kai.
Sannan inda yanzu wani abu ne da na ga yana askewa, ni ma askewa zan yi, amma tunda na ga bai aske ba sai in koyi da abina, kuma kaga bai yiwa in aske.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Inda na ga yana askewa wannan, kaga askewa zan yi. Sannan amma yanzu kai baka mamaki, naka yayi nauyi ai.
Na'am.
To na me? Nace yanzu baka ganin ko da ka tashi ka aske babanka da innaka, matarka, mamaka na zaman matar shi, shi yana zaman mijinta, kaga kai ma ya dace tunda ya aje mata, kai ma sai ka. Sai ya ce a to Malam Garba, ina ganin yan abin nan yayi ma nauyi, to don Allah mu bar wasan nan, dan ni kaga da wannan ce to ai ni ban ji wani zafi ba ne, kai dan kai yawa nauyi.
Wato cikin hikima ka sa yayi shiru.
Kaga cikin hikima shine don ya gane.
Gaskiya.
Kaga sai kiyasi ne dan yi mai wai shi yana son ya ja hankalin mutane na ya sa a nuna ai na rashin kunya.
Gaskiya. A ɗan nuna ka yi rashin kunya gaskiya.
Mutane ba su jin magana. Wani lokaci lokacin matasa muna riƙa sanda. Ka san matashin sunna sa ga yana riƙa sanda, a yi rawani, a ɗage wando sosai ƙwarai ma har ya wuce wuri wani lokaci.
Na'am. A ɗage wando, a sa rawani.
To na hito ina ɗan hamasa irin ta, ka san matashi in baka bari ya addini ba, to in waje wajen bid'a kuma haka zai yi.
Saboda hamasa. To, ƙwarai kuwa gaskiya.
To in ko gidan sunna ne, to sunna ta ƙurya zai je. To gwamma ai wannan ya fi sauƙi.
Ƙwarai kuwa. Ya fi sauƙi kam.
To muna nan wata rana kawai menene na hito bakin tasha sai na samu matasan mu daɗa an taru ana ta zagin mu menene menene, ina riƙe da sanda sai na zo wajen su mun ka gaisa. To ka san mu Abubakar duk Garba ne. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko sahabi ko wannan gasaru ko menene, kirari da irin na sayyidina Abubakar matsayin shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallam.
To sai ana ce a Malam Garba ina yini? Ina lahiya lau, ya kaza kaza ya kaza.
To.
To sai wani bako sai ya kalle ni sai ya fashe da dariya, wani babban mutum haka, direban tanka ne.
Na'am.
Me zai faru? Sai yake cewa sai na ga yana ta kallo na, sai ya dube ni sai ya fashe da dariya. Sai ni ban ko damu da shi ba.
Na'am.
Saboda na riga na san da akwai ɗan rashin fahimta tsakanin fahimtar mu da su kenan.
Na'am.
Sai ya ce malam na ga ina ta kallon ka ina dariya ka ƙyale ni. Nace eh to ai ban san abin da aka dariya ba balle na sani ko wani ya baka dariya ko ni ko wani.
Na'am.
Kuma ban san ka ba balle in ja ka labari irin wannan. Ce wallahi malam ne kai naka dariya saboda jahilcin ka na ga yayi yawa.
Subhanallah.
Sai daɗa sauran maƙiya ku sai ya an kai ta kuwa ashe jahili nake kenan. Sai na ce kamar na me kenan, dan ina son in gane ai ni yanzu cikin hilin karatu nake. Sai ya ce wato Malam Garba da ni ji an ce ma Garba ka ansa. Na ce eh kamar me? Sai ya ce ka san abin da aka ce ma Garba ko da Larabci? Na ce a ina dai son in ƙara sanin, na san wasu. Sai ya ce ka san wasaki? Na ce na san wasaki. Ya ce to irin babban wasakin na shi aka ce ma Garba. Sai an ka fashe da dariya.
Sai Allah.
Da yake ya haƙuri baka san wasaki ba.
A na san masaki ma muke masaki.
Wasaki ba masaki ba.
To.
Ai na san ba ku da shi.
Na'am.
Eh, guga.
Na'am.
Ka san guga?
Eh, wanda ake jawo ruwa da rijiya da
Yawa, to irin mai faɗin na haka ƙatoto. Sai ya ce a irin wasakin na, wato ina ganin malamin shi ya karance risala inda mai risala ke magana cewa zai kiyaye da inda ruwa ke gangarawa da suna haka ma ishara ko? Wato minal garabi da ya ambata. Sai ya ce ai garabi malamin mu ya ce min wasaki ake ce ma haka nan. Nace amma ko malamin ku ya zalunce ku. Bai san larabci ba. Ni Abubakar Garba nake. Abinda ake ce ma garb kaifin takobi. Ana nan Abubakar takobin manzon Allah mai kaifi mai sare mishi abin nan.
Na'am.
Kila kana da kiyayya ko da Abubakar din ko kuma da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a malam da Allah abin yayi zahi mu bari nan don ni kaga ba karatu ne ce to ni ban ji zahi ba.
Sallallahu alaihi. Wato, to shi ma cikin hikima an an ba shi amsar abin da yake nema.
Haka ake yi. Yawwa, in mutum ya kai ma duka sosai sai ka mare shi ta bayan hannu sannu ta yadda za a zan kamar shafe mai kura ne kai, amma shi ga jikin shi shi zai ji.
Gaskiya ne.
To za ka ji to Allah kulle halin dai kada mu bari son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama sanadin wani na son Annabi yana aiki da abin da yake aikatawa da abin da yake faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ni kuma ina son Annabi amma ta baki ban aikatawa ban faɗin abin da yake faɗi, in nuna ni ne zan nuna rinjaye akan shi, wannan baya da kyau. Ya ku jama'a, aikin hajji ana yi ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba daidai ba ne ba.
Don girman Allah mu yi haƙuri mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato wajen aikace aikacen mu na hajji da waninsa.
Amin ya rab. Na'am. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu insha Allah. A shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Hutun rabin lokaci.
لا شريك لك لبيك.